Wani ya ce an yi an yi ban ganewa, an yi an yi na kasa fahimta, an gwada man na kasa iyawa, na haddace na mance. Abin da nake nufi shine maganin karatu, fahami, fahami na karatu. Ga ɗan ƙulli nan, ƙulli mai muhimmanci, rena kama ka ga gayya. Kun ga ɗan ƙulli ko? Wannan ƙulli kwance shi ake yi, sai a samu zuma a sa a cokali ko ga ɗan cibi ƙarami ko luddai, a kwance wannan hoda ta wannan gari, sai a sa zuma a yamutse. Da an garwaye shi da zuma sai a sa harshe a lashe. Shi kenan, so uku ake sha, a yi yau, a yi gobe, a yi jibi. Kuma in son samu ne, ana son a yi Laraba, Alhamis, Juma'a. Da izinin Allah duk abin da aka faɗi ya tsaya a kanka kenan. Kanka zai buɗe, ƙwaƙwalwa za ta buɗe, zuciya za ta ɗauka. Duk abin da ka jiya ko ba da kai ake ba ya zauna kanka. Karatu ko wani an kama shi ka iya da izinin Allah. Ga wannan haɗin auduga. Shi wannan haɗin auduga ga kunne ake sa shi. Za a ɗauki ƙwara guda ne sai a sa shi a kunne. Idan ya yi girma saboda zaman ka ƙaramin kunne ko yaro, sai a sa almakashi ko wuƙa sai a yanka, a ƙilla shi, sai a sa cikin kunne a toshe. Idan an toshe kawai a kwanta bacci da shi a tashi. Shi ma kwana uku ake yi. Da izinin Allah in dai fahami ne na karatu, to babu wani maganin da ka cimma ɗayan biyun nan. Ga mai neman buƙatar wannan magani, sayan ɗaiɗai, sari, aikawa wani wuri, zai iya tuntuɓar mu ta lambar wayarmu kamar dai haka: 08132267484.